Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu na mako-mako na tattalin arziki da kasuwanci a musulunci, wanda yake zuwa mana ta wannan kafa mai albarka ta Sunna TV. Kamar yadda muka ɗauko a wancan makon, muna da ci gaba da bayani akan nau'i da rabe-raben mu'amaloli a musulunce, ma'ana abin da ake cewa al'uqud, contracts. Muka yi bayanin cewa sun rabu, malamai sun sanya musu aji kusan guda biyar. Muka yi bayanin na farko su ne uqudut tabarru'at, wanda suke na taimako. Muka yi bayanin na biyu su ne uqudul mu'awadat, su ne na ban gishiri in baka manda, walbani walbaka walhanani walkememe. Muka yi bayanin na uku shine wanda yake na gamayya da tarayya, wanda a kansa muke tattaunawa bayan mun yi bayanin na farko wanda yake shine mudaraba, ma'ana a yi hulɗar kasuwanci, ɗaya ya ba da kuɗi, ɗaya ya ba da lokacinsa da kwakwalwarsa da tunaninsa da ƙwarewarsa da kuma ƙarfinsa. Muka kuma yi bayanin musharaka bayan mun fara bayani a kanta lokaci ya yi halinsa. Kamar yadda bayani ya gabata, ita musharaka ma'ana tarayya a kasuwanci, yadda ake ƙa'idojinta suke shine kowa zai ba da abin da yake da shi na hulɗar kasuwanci, ma'ana kuɗi ne ya bayar, kaya ne ya bayar, mota ce shi ma ya sa tasa motar, kowa zai gudanar, zai bayar a gudanar. Rabon riba ya danganta, za a iya aminta da rabar riba ta wani tafi na wani, amma wajen ɗaukar asara, ƙa'ida a shari'a dole asara ta zama daidai da daidai. Dole ya kasance kowa zai ɗauki asara ne a yadda ta zo daidai gwargwadon yadda zai ɗauki a yadda ya sa kasansa na hannun jari. Amma a wajen riba za a iya samun bambanto, wani ya ba da kuɗi da yawa in an zo ya samu riba kaɗan, wani kuma ya ba da kuɗi kaɗan ya samu riba da yawa. Wannan ɓangaren amincewarsu ne. Amma ita asara bai halatta in a mu'amala ta musharaka aka yi ya kasance wani an fifita shi wajen ɗaukar asara mai tarin yawa. Don haka musharaka a taƙaice ita ce tarayya a cikin harkar kasuwanci ta yadda kowa zai bayar a raba riba daidai gwargwadon yadda aka yadda, da kuma raba asara daidai gwargwadon abin da kowa ya bayar. Bano ba da gajeren misali wanda zai fito mana da wannan mu'amalar. Da a ce mutum biyar za su zo su yi mu'amala ta kasuwanci da Muhammadu Awwalu da Muhammadu Sani da Muhammadu Salisu da Muhammadu Rabi'u da Muhammadu Khamisu, a cikinsu kowanne daga cikinsu ya ba da naira miliyan goma goma, ya zama cewa sun haɗa naira miliyan 50 akan duk abin da suka samu na riba za su dinga rabawa yadda suka aminta. To idan aka ce shi Muhammadu Awwalu saboda shi ne jagora, to duk abin da aka samu na riba su ko za a raba riba gida 12, shi Muhammadu Awwalu an yadda a bashi a cikin ribar da aka samu kaso 4, su kuma kowa a bashi kaso biyu. Da za a samu riba ta naira miliyan 6, kowa za a bashi miliyan ɗaiɗai, amma Muhammadu Awwalu zai ɗauki naira miliyan 2 a cikin abin da aka samu na riba. To amma fa ta fuskar asara bai halatta su ce to sun yadda shi kuma idan aka samu asara shi kuma ya ɗauki rabin asara su su raba sauran. Wannan bai halatta ba a shari'a, bai halatta ba.
Misali, da za a ce to yanzu an samu asara ta naira miliyan 6, to shi su yanzu su ce sun ɗauki asarar miliyan 5 su hudu, shi kuma ya ɗauki asarar miliyan 1 shi kaɗai. Wannan ya saba wa shari'a. Bai halatta a wajen raba asara a fifita wani akan wani. Za a raba ne daidai gwargwado. Da an samu asarar miliyan 6, su gaba ɗayansu su biyar ne, to za a raba musu asarar miliyan 6 ne a ɗaiɗaikunsu. Kowa zai ɗauki asarar 1,200,000. Wannan shine abin da kowa zai ɗauka na asara. Shi kuma wancan bai halatta, amma a fuskar riba za su iya ƙarawa, wani ya ɗauki sama da abin da za a yi. Amma kuma ba laifi ba ne a ware ɗawainiya daban a biya shi ɗawainiyarsa. Wannan ya halatta ya ɗauki duk wani kuɗi da ya kashe a sanadiyar gudanar da wannan kasuwancin, tunda shi ne mai gudanarwa, duk da shi ma shariki ne, abokin haɗakarsu ne, to wannan shi ma ya halatta ya karɓa. A taƙaice, ita musharaka raba riba ne yadda aka yadda da kuma raba asara daidai gwargwadon yadda kowa ya bayar, ba kamar mudaraba ba wacce take raba riba da kuma asara, mai kuɗi ya ɗauki asarar kuɗi, mai kuma dukiya a mai aiki ya ɗauki asarar aikinsa da lokacinsa da kwakwalwarsa da kuma gabarsa da ya yi. A yadda ake gudanar da mu'amala ta musharaka, akan gudanar da ita a tsarinmu na gargajiya, mutane su haɗu su zo su gudanar da kasuwanci tare suke yi. Misali, mutum uku su zo su haɗa miliyan 20 20 su shiga sana'ar siyar da dabbobi da miliyan 60, suna siyan dabbobi suna kaiwa Lagos ko Port Harcourt ko Enugu. Ɗaya daga cikinsu ba zai iya yi ba, amma idan suka haɗu su duka, da abin da suka samu na riba sai su haɗu su raba gaba ɗaya. Kaga a nan an gudanar da mudaraba, an gudanar da musharaka, a haɗe suke, su suke gudanarwa kuma tare suke raba ribarsu a junansu. In suka ga dama, duka su ukun za su dinga iya zuwa tare. Za su iya cewa a'a, in wannan satin wane ya je, wani satin wane ya je, wani satin wane ya je, sai ya zama akwai hutawa a ciki. Ko kuma dukansu su ce su ba su da lokaci, kai ka dinga zuwa, za mu dinga biyan kuɗin ɗawainiyarka, sauran abin da ya rage sai mu lissafa riba a junanmu. Wannan ita ce haƙiƙanin musharaka, kowa ya haɗa abin da ya bayar. Sai kuma a zamanance ana mu'amala da ita a abin da yake da alaƙa da kamfanoni, kamar yadda muke da su a Najeriya. Muna da kamfanoni daban-daban da tsare-tsarensu daban-daban wanda suke business entities ne ko business organizations ne. Muna da company limited liability by shares, muna da company limited liability by guarantee, muna da company public liability company PLC da sauran rabe-rabe da nau'ikan kamfanoni. To mu'amalar kamfani mu'amala ce ta musharaka, ma'ana mutane da yawa sun zo sun mallaki shareholding ko shares a cikin wannan kamfanin, kuma za a gudanar da mu'amala. Wanda suke aiki suke gudanar da kamfani ana biyan su kuɗin aikin da suke gudanarwa ne. Waɗanda suke da hannun jari su ne ƙarshen shekara idan an yi lissafi sai a ba su dividend. Wannan dividend ɗin ana samu ne daidai gwargwadon yadda kowanne share unit yake a value ɗinsa. Idan kowanne ɗaya naira 100 ne, kamfanin kuma ya ci riba ta yadda akan kowanne share ɗaya an samu naira 5, to yanzu kowa za a ɗora masa naira 5 5 5 so adadin abin da ka mallaka na hannayen jari. Kaga kenan wannan tsarin shine tsarin da shari'a ta sanya wa suna musharaka, sai dai ana yin sa a ɓangaro a yanayi wanda yake na zamani. Wajen mu'amala da hannayen jarin kamfanoni, kamar yadda ya gabata a shirye-shiryenmu da suka gabata, malamai sun sanya ƙa'idoji na yadda za a iya siya ko siyar da hannayen jarin kamfanoni, tun daga tsakanin hannun jari na kamfani wanda yake halal gaba ɗaya.
Wanda wannan babu matsala a ciki, matuƙar ya zama duk abin da yake yi halal ne kuma baya cin bashi wanda akwai ruwa a ciki, wannan bashi da matsala. Za a iya juya kuɗaɗe ko a siyi hannun jarinsa ko a siyar, ko kuma in ma an siya ɗin an samu dividend na riba a yi amfani da shi. Ko kuma kamfanin da yake mu'amala da mu'amala ta haramun zalla, ba su da wata mu'amala da suke gudanarwa face haram. Misali, bankuna masu mu'amala da riba wanda ake cewa conventional banks, hannayen jarinsu kana tarayya da su ne a cikin kasuwanci da suke yi. Wanda kasuwanci suke yi? Ba da rance da ruwa da kuma karawa na compound interest. Idan lokacin biya ya yi, mai biya ba shi da dama, sai a ɗora masa. In wannan suke yi, kai kuma ka siya hannun jarinsu, ka yi tarayya da su wajen gudanar da wannan mu'amala. Nau'i na uku na hannun jari shine hannun jarin kamfanonin da suke gudanar da mu'amala wacce take a cakuɗe, akwai halal halal, akwai haram haram, ko kuma akwai halal amma kuma mu'amalar halal ce asalinta, amma kuma suna ciyo bashi na rance da kuɗin ruwa a ciki, da shi suke haɗawa da kuɗinsu da kuɗin masu hannun jari, sai su je su gudanar da kasuwanci. Malamai suka ce wannan shi ma sharaɗi guda biyu ne wajen gudanar da kasuwanci ko halascin ka yi mu'amala da shi ta fuskar siya ko siyarwa ko kuma cin ribar da aka samu da sunan dividend a cikinsa. Na farko, ya kasance mu'amalar da suke gudanarwa ta haramun a ciki ƙasa take da kaso 100, kaso 5 cikin 100, ma'ana ƙasa da 5% take. Malamai suka ce wannan za a iya ɗaukansa ƙarƙashin An-Nadr, wannadiru la hukuma lahu, ma'ana ɗan ƙanƙani ne, ba zai iya rusa mu'amalar kamfanin ya zama cewa ya mayar da ita haramun ba gaba ɗaya, duk da yake da za ka haƙura da shi shine yafi. Na biyu shine ya kasance ba shi da bashi mai ruwa a ciki wanda da shi ake gudanar da kasuwanci, ya zama ba kafiru ba ne, ma'ana ba shi da yawa. Menene babu shi kuma na kafiru? Malamai suka yi izina da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa ɗaya daga cikin sahabbansa lokacin da ya ce zai yi wasiya da dukiyarsa gaba ɗaya cewa a'a, kada ka yi, ya ce rabi, ya ce a'a, kada ka yi, ya ce to zai ba da thuluthi, ma'ana 1 bisa 3. Ya ce to 1 bisa ukun dai a iya yi, amma fa 1 bisa ukun ma yana da yawa, ma'ana a thuluthu wa thuluthu kathir. To shi ma a thuluthin yana da yawa. To daga nan malamai suka ce duk abin da bai kai thuluthu ba, ba za a ce masa yana da yawa ba. Wanda daga nan suka ce in bashin da kamfani ya ciyo wanda yake akwai ruwa a ciki bai kai abin nan 30% na balance sheet din shi ba ko net asset value ɗinsa, kamar yadda masana harkan ƙididdigar kuɗi, accounting, za su iya faɗa ko kuma auditors za su iya ganewa, to wannan idan bai kai wannan adadin ba na bashin da suka ci, to shi ma ya halatta a yi mu'amala da hannayen jarin irin waɗannan kamfanoni. Don haka dai wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne da ake mu'amala da musharaka a mu'amalolinmu na yau da kullum da kuma mu'amaloli na zamani. Rabe-raben musharaka suna da yawa, akwai sharikatul inan, akwai sharikatul wujuh da sauran rabe-rabenta, wanda insha Allahu idan muka zo bayani akan musharaka da hukunce-hukuncenta da sharuɗanta da ka'idojinta, insha Allahu za mu bayyana bayani akan wannan gaba. To sai mu tafi zuwa ga sauran nau'uka guda uku na harkar tarayya a cikin kasuwanci, abinda ake cewa muzara'a da kuma mugharasa da kuma musaƙa. Waɗannan guda ukun dukkaninsu tarayya ne a harkar amfanin gona. Ma'ana za mu zo mu yi alaƙa, mu ƙulla alaƙar yin noma tsakanin ni da kai. Ni ina da gona amma ba ni da kuɗi da za a gudanar da aiki, working capital ba ni da shi na noma da na masu yin haro da na masu yin feshi da na masu girbi in an gama da na masu sussuka. Waɗannan dukkaninsu ni ba ni da kuɗi amma ina da noma.
To ina da zaɓin na ce, to kai da kake da kuɗi baka da gona, da ni da nake da gona ba ni da kuɗi, me zai hana ba za mu zo mu haɗa wa gwiwa ba, mu zo mu noma wannan gonar tawa, saboda kan na batta haka. In ka banni sai damuna ta zo ta wuce, ko in ma lokacin wajen da ake noman rani ne, sai ranin ya zo ya wuce ba tare da na noma ba, tunda ba ni da kuɗi. Shi kuma in ka bar shi da kuɗinsa, sai kuɗin ya ci gaba da zama a asusunsa ko a bankinsa ko kuma a cikin akwatin da ya ajiye ba tare da sun ƙaru ba. Amma da za a haɗa ƙarfi nawa na fuskar ƙasa da nake da ita da kuma ƙarfe da yake hannunsa na narkakken kuɗi, in aka haɗa sai ku ga cewa watakila zuwa ƙarshen shekara mun lissafa buhu da muka samu na amfani lokacin da aka yi girbi, mun samu buhu 100. Ba mamaki shi ya sanya kuɗin da yake watakila bai wuce naira miliyan 10 ba. Ni kuma gona ta da za a bayar da ita haya, bai fa a ba da ita haya a naira miliyan 5 ba. To amma yanzu gashi mun samu buhu har 100 wanda kuɗinsa ya kai miliyan 30 alal misali. To yanzu idan muka cire kuɗin ɗawainiyarmu, za mu ga cewa muna da sauran riba ta miliyan 15, tunda miliyan 15 muka kashe. To a nan tun da farko ya kamata dama a sanya ƙa'ida ta yadda za a raba amfani ko abin da aka samu na riba tun a farko. Idan an ce kuɗin da za a kashe ya fi ƙimar gona, to don haka za a fifita wanda ya ba da kuɗi a wajen rabon amfani. To haka kuma wanda ya ba da gona shi kuma zai zama yana da kaso kaɗan. Misali, a ce za a raba abin da aka samu kashi uku, mai gona ya ɗauki kashi ɗaya, mai kuɗi ya ɗauki kashi biyu, suka aminta. To yanzu an siyar da kaya na miliyan 30, an kashe a kayan da aka siyar na miliyan 30, yanzu za a raba su ne gida uku, shi wannan ya ɗau miliyan 20, wannan kuma ya ɗauki na miliyan 10. Kaga duk da haka da wani ne zai karɓi hayar gonarsa, da bai fiye bashi naira miliyan 5 ba. Yanzu da ya tarayya da wani ya zama cewa ya samu har naira miliyan 10, ya ci riba. Shi ko wancan da ya tafi da miliyan 20, asali fa ya zo ne da naira miliyan 10, yanzu shi ma miliyan 10 sa ta linka ta zama miliyan 20. Ashe akwai taimakekeniya tsakankani. Amma gudun kada a samu rigima, shari'a ta sanya cewa a yi yarjejeniya a kan yaya rabon amfani zai kasance. Ta yaya rabon amfani zai kasance? Zai kasance daidai da daidai ne tsakanin mai ƙasa da mai kuɗi, ko kuma za a fifita mai ƙasa akan mai kuɗi, ko za a fifita mai kuɗi akan mai ƙasa, kamar yadda muka buga misali. Abin da yake da muhimmanci a nan da za mu lura shine wannan yana da bambanci da ba da hayar gona. Ta ina tarayyar kasuwanci, tarayyar noma kai ta bambanta da ba da hayar noma? Shine wanda ya ba da hayar noma, watakila hayar gona, watakila ya samu kuɗi riba kaɗan don iya abin da aka bashi kenan. Amma fa ko an samu amfani ko ba a samu amfani ba, kuɗinsa ya ciyu. Ba za dawo ya ce masa, malam, gonarka da muka karɓi haya miliyan 5, asara muka yi ta miliyan 10, don haka yanzu ka dawo da miliyan 5 ɗita. Babu wannan magana. Amma kuma idan aka samu amfani, zai fi kowa morewa, saboda yanzu shi ma tarayya yi. Bisa wannan ka'idar dai da shari'a ta gindaya da take shiga cikin dukkanin mu'amaloli na kasuwanci, alghunumu bilgurumi wal kharaju bid-damani. Wannan ka'idar tana da matuƙar muhimmanci. Idan ka ba da hayar gonarka, ko buhu 1000 ya samu, ya samu ribar miliyan 100, kai kuma a miliyan 5 ya baka, ba kai ba cewa komai a ciki, ko ladan gona sai ya ga dama zai baka. Haka kuma idan ka ce za ka yi tarayya, to kuma haka kuma ta ɓangare ɗaya, shi kuma da a ce gonar za ta ƙone gaba ɗaya bayan ya sa miliyan 20 a ciki, gaba ɗaya ya yi asarar miliyan 20, Har da 5 na kuɗin hayar da ya baka, ba zai iya zuwa ya ce ka rage masa hanya ba. To kaga a nan ba za ka rage masa asara ba. Kaga a nan tun da kai ka tsaya da ƙaramin kuɗi, to fa ba za ka ci riba mai yawa ba. Shi kuma tun da ya yi targeting riba mai yawa, to kuma baɗin asara ta zo shi zai ɗauka duka. Amma da a ce a ɗaya ɓangaren, idan ka yadda kuka yi tarayya ta kasuwanci a ta noma, ka yadda ka ba da gonarka a matsayin a yi tarayya, to duk abin da aka samu na riba da kai za a raba, babu adadi a ciki. Haka kuma duk abin da ya biyo baya na asara, da wannan gonar za ta ƙone gaba ɗaya, ko Allah ya kiyaye, bayan kun gama komai sai tsuntsaye ko fari su zo su cinye gaba ɗaya amfanin, ko kuma makiyaya masu ta'adi su shiga su sa dabbobinsu su cinye, ko kuma ma misali bayan an gama an ɗauko lokacin da aka watsa amfanin, ruwa ya zo ya yi malale a cikin gonar gaba ɗaya, komai ya ƙone. To fa kai da kake da gonar da za a iya ba da hayatta naira miliyan 5, ka yadda ku yi tarayyar noma ta muzara'a tare da mai noma, to ka tabbatar cewa ka yi asarar wannan miliyan 5 ɗin, tun da gona ta ƙone. Ba za ka ce to ni kuma yanzu a biya ni kuɗin gona ta da aka yi amfani da ita ba, domin ka yi tarayya da shi. To wannan ita ce muzara'a. To yadda wannan hukuncin yake, to haka kuma yake akan abin da yake da alaƙa da musaƙa, da wannan shi ana amfani da shi ne, duka abu ɗaya ne, sai dai bambancin wannan ana amfani da shi a noma haka na tudu wanda ruwan sama yake taimakawa wajen fitowa da tsirrai, da kuma wacce take musaƙa wacce bayi ake mata, ma'ana masu iya bin nabhi, kamar yadda ya zo a hadisin bayanin nisabin zakka na amfanin gona da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. So don haka wannan wanda aka yi amfani da shi a matsayin wanda aka yi amfani da shi a matsayin muzara'a, to shi fa bambancinsa ya bambanta da shi ne kawai ta fuskar wannan sama ne. Amma shi kuma musaƙa yadda yake, shi kuma ana yin tarayya ne a noman rani. Hakanan kuma mugharasa, shi kuma ana amfani da shi ne wajen gina ko kuma dasa bishiyoyi waɗanda za a shuka su su fito a yi amfani tsakanin mai masa hidima da kuma asalin mai ƙasa. Za a iya yin tarayya kamar yadda za a yi a muzara'a ko a yi a musaƙa. Hakanan za a iya yi wajen dashen bishiyar dabino, dashen bishiyar mangwaro, dashen bishiyar goba. Wannan dukkaninsu ɓangare ne na noma wanda yake abin da ake dasawa ne. Waɗannan ɓangarorin guda huɗu, da mudaraba da musharaka da guda biyar, da mudaraba da musharaka da muzara'a da musaƙa da kuma almugharasa, dukkaninsu nau'i ne na uqud wanda suke na musharaka, na tarayya da juna, ko kuma na ƙulla hulɗa. Wa inna kathiran min al-khulata'i, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin suratu Sad, la yabghi ba'dhum ala ba'din illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Wa dhanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu fatannahu fil ard fastaghfara rabbahu wa khara raki'an wa ana. Waɗannan su ne nau'i na uku na nau'in kwantiragi na mu'amaloli a musulunci, kamar yadda muka ambata su a baya a shirye-shiryenmu na baya. Kuma waɗannan su ne wanda suke da alaƙa da tarayya, duk da yake na tarayya ne, amma hukunce-hukuncensu sun bambanta, kamar yadda za mu zo insha Allahu a shirye-shiryenmu na gaba mu ɗauki kowanne ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani akan hukunce-hukuncensa da sharuɗansa, ayoyi da hadisai da suka bayani a kansa, da kuma yadda ake amfani da shi a mu'amaloli na cinikayya, na mu'amaloli na zamani, ko kuma yadda za a iya amfani da ɗaya daga cikinsu wajen canja mu'amaloli na zamani da shari'a ba ta yadda da su ba, kowace ta ƙunshi garari, kowace ta ƙunshi mu'amala ta caca, ko kuma wacce ta ƙunshi mu'amala ta riba, wanda dukkaninsu haramun ne a shari'ar musulunci, wanda insha Allahu a darasinmu na gaba za mu bayaninsu.
Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka sami tarayya cikin lada, kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Nan za mu gintse shirin duba da yanayi na lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.